Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, kamar da kuka sani, sunana Sayyid Ahmad. Za mu gani ko addinin Musulunci ana so da zarar ka je kwanciya ana so ka tsaya ka nutsu, ka tabbatar da dukkan waɗansu ayyuka da ka aikata a ranar. Idan ka ga alkhairi ne ya fi rinjaya, to alhamdulillah, zuwa washe gari kaga sai ka ɗora. Idan sharri ne wanda ba so ake ba, sai ka rage shi idan Allah ya kai mu washe gari. Wannan application ɗin zai taimaka ma idan kana so ka binciko dukkan wata kafa da kake so ka gano wani application ko social media ne ke ɓata ma lokaci na adadin da kake buƙata. Sannan ga dukkan waɗanda suke so sa tsaro a wayoyin 'ya'yansu, matarka ne ko kuma ko 'yarka ce ko kuma kanwarka ko budurwarka haka, ka iya amfani da wannan application ɗin. Bayan ka sa application a cikin wayarta, za ka gano wani abu tafiya yi a wayarta. Misali, da aka iya saita da ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma ko zuwa ƙarfe 10 na dare. Wannan zaka iya saita start time, shine ƙarfe nawa zai fara. Saboda kana so ka tracking ɗin wani abu da ya danganci misali WhatsApp ɗinta ko kuma YouTube ɗinta ko TikTok ɗinta ko Instagram ko Facebook ko kuma kiranta ko kuma browsing haka. To wannan application ɗin zai faɗa ma sahihin dukkan wani abu da aka fiye yi a cikin wayar. Saboda haka ku biyo mu bidiyon tun daga farko a ƙarshe. Mu ci gaba da sun muna roƙon duk wanda bai mana subscribe ba ya taɓa mana alamar subscribe, sannan ka mana like, sannan ka tura abokananka duka inda suke Instagram, Telegram, Twitter. Na gode. Wannan bidiyo idan kana so ka download na application ɗin, a sama za ga na ajiye ma link ɗin. Bayan nan kuma ka duba cikin comment, shi ma nan za ga na ce ga link na application ɗin, sai ka taɓa. In ka taɓa shi na zai baka dama ka ɗauko wani application ka sa shi a cikin wayarka kamar haka. Bayan nan anan zai tambaye ka ka sa shekarun ka, to anan sai ka rubuta shekarun naka. In ka rubuta zai nuna nan. Bayan nan sai ka taɓa I agree ɗin nan. Bayan nan a nan ƙasa ma za ga I agree, sai ka taɓa haka. Bayan ka taɓa shi kana application ɗin zai buɗe ma. Kamar yadda na faɗa muku, shi wani application ɗin zai tantance ma ko ya haɗa ma dukkan wani application ko kuma social media ko wani abu a cikin wayarka da yake ɓata ma lokaci. Bayan nan idan kana so misali ka yi control ɗin wayar ɗanka ko matarka ko budurwarka, ka amfani da wannan application a cikin wayar su. Nan za a gane wani application suka fi hawa, sannan wani social media suka fi amfani da shi. Da farko dai a nan sama za ga waɗansu jerin waɗansu abubuwa guda biyar. Na farko in ka taɓa shi shine zai nuno ma abin da aka fi yi da kuma zai faɗa ma minti ko sakannin da aka yi a lokacin bayan an sauka daga kan application ɗin. Akwai daily, akwai weekly. In ka taɓa daily shine na yau kenan. Idan ka taɓa weekly shine na kwana 7 kenan ko na sati ɗaya. To bayan nan ka zo ƙasa shi ma nan za ga dukkan waɗansu abubuwa da suka danganci wannan abin da ka hau ko in ce wannan abin da aka amfani da shi a cikin wayar. Bayan nan ka taɓa abu na biyu shine shi ma nan zai fito ma da dukkan wani application da komai na cikin wayar baki ɗaya da kuma minti nawa aka yi akan wannan application ɗin kuma sakan nawa aka yi akai. Na farko zai faɗa ma minti nawa aka sauka aka daina amfani da abu. Na biyu kuma zai faɗa ma minti nawa aka yi akan abun. Misali an yi minti kaza akan abun, wata yi awa ɗaya tana chatting ko kuma kai kai awa ɗaya kana kallon bidiyo a TikTok. To shi wannan application ɗin baki ɗaya zai nuno ma akwai weekly, sannan akwai daily, sannan akwai hourly. To kowane sai ka taɓa anan zaka tantance kowane kala application da ka amfani da shi kamar da kuke gani baki ɗaya. Bayan nan zaka iya taɓa na uku, shi ma nan zaka ya jero ma abubuwan da kai launching ko ka buɗe ko aka buɗe a cikin wayar baki ɗaya, shi ma nan zai ma. Kamar yadda na faɗa muku dai, wannan application ɗin zai bambance ma ko zai faɗa ma wannan application ne fi ɓata ma lokaci, saboda ya kamata a ce mun san me muke yi. Idan misali kana tunanin na yin TikTok bai wuce 30 ko awa ɗaya ba, to zaka wani lokacin kana yin awa 3, awa 4. Kaga idan ka duba kaga yana ɓata ma lokaci, zaka iya rage wannan lokacin. Anan shi wannan application ne zai baka dama ma ka saita da zarar lokaci yayi wannan TikTok ɗin ba zai ba ko wannan WhatsApp ɗin ko wannan Instagram ɗin. To bayan nan anan idan ka taɓa na huɗu zai faɗa ma duka wani application da yake turo ma ta notification ta sama. Misali WhatsApp, idan an turo chatting za ga notification ya faɗo, idan an turo ma da sako ko idan an kirawo ka ko kuma wani application idan an turo ma da sako za ga notification ya fito ta sama. Shi ma nan zai faɗa ma adadin notification da ka amsa a rana ko a lokacin baki ɗaya. Shi ma nan duk anan zaka dudduba ga wani application ne ya ɓata ma lokaci. Bayan nan ka taɓa na ƙarshe shine da yaushe ma ko kuma yaushe aka buɗe wayar, so nawa aka buɗe a rana ko so nawa aka buɗe a wata ko so nawa aka buɗe a kwana 7 ko in ce a sati. Shi ma nan amfanin application ɗin kenan. Kuma idan kana so ka seta, misali ka tabbatar da application kala kaza yana ɓata ma lokaci, kana so ka seta da zarar lokacin da ka ɗauka a cikin wannan application ɗin, wannan WhatsApp ɗin ko wannan Instagram ko TikTok ɗin ko kuma wannan Facebook ɗin ba zai amfani ba, shine a can sama ɓangaren daman ka ga waɗansu ɗigo-ɗigo guda uku, to sai ka taɓa saka. Bayan ka taɓa sai ka taɓa setting ɗin nan. Bayan ka taɓa setting sai ka zo ƙasa. Bayan ka zo ƙasa nan za ga limit app users ɗin nan, shine dukkan wani abu a nan zaka control ɗin application ɗin. Kai kanka ka iya amfani da wannan kafa, kai amfani da inda ka iya blocking wani application. Misali ka saita duk ƙarfe.
7 ko kuma ƙarfe 10 wannan application ɗin za ka yi amfani da shi. To idan ƙarfe 10 ta yi, gaba ɗaya wannan application ɗin ba zai ƙara amfani ba saboda ka kunna shi a nan. Haka zalika idan ka sa a wayar ɗin naka ma, shi ma za ka iya saitawa zuwa ƙarfe nawa WhatsApp ɗin zai daina yi ko Instagram ɗin, WhatsApp ɗin. A nan abin da aka fara shigowa shine akwai sleep mode ɗin nan. To a nan sai ka taɓa shaka. Bayan ka taɓa nan za ka start time sannan kuma end time. Idan kana so ka saita da zarar lokaci yayi kan wani application da yake a WhatsApp a wayar duka baki ɗaya, WhatsApp ne, Instagram ko MX Player, duka wani application da yake a cikin wayar, yaushe zai daina amfani. Misali da aka iya saita da ƙarfe 6 na safe zuwa ƙarfe 6 na yamma ko zuwa ƙarfe 10 na dare. Wannan zaka iya saita start time shine ƙarfe nawa zai fara. Zaka iya sa ƙarfe 6 a nan zaka saita. Bayan ka saita, misali zaka end time ɗin nan. Bayan ka saita, misali a nan zaka end time ɗin nan, ƙarfe nawa wannan application din ko dukkan wani application da yake a wayar ƙarfe nawa zai daina amfani. Anan zaka end time, sai ka taba end time din sai ka saita. Bayan ka saita, to sai ka zo ka saita wace rana da wace rana kake so ka ba wannan wayar control din ta control din dukkan wani application da yake a cikin wayar ka. Anan in dukkan ranaku 7 din na sati zaka saita, anan zaka iya tattaba. In kuma kana son wata rana ka yi amfani da application din kowane lokaci, zaka iya cirewa. Bayan ka gama saita, sai ka zo nan zaka off a gefe, zaka wajen kunna, sai kunna haka. Bayan ka kunna shikenan, wannan saita da na yi ƙarfe 11:55 zai fara, sannan zai daina ƙarfe 6 daidai. To da zarar ƙarfe 6 na dare yayi, shikenan dukkan wani application da yake a wayata ya daina amfani. Abin da aka amfani da shi kenan zaka yi amfani shi ma a cikin wayarka. To wannan da application nan a taƙaice na nuna muku waɗansu hanyoyin da ya kamata a ce mai amfani da su. Sannan akwai yadda ka iya ka tsaida da application baki ɗaya na amfani a cikin wayar. Normal ga application na gani, amma aka je shiga application ɗin kwata-kwata ba zai ba. Saboda haka kada ku manta taɓa mana alamar subscribe, sannan ku mana liking, sannan ku mana share. Na gode.